Kai, ka san Abba na burge ni sosai. Duka dattin da ke Kano, kamar an buga whistle sun watse. Wallahi in gaya muku, idan ku ci tuwonmu, ku yi karatu. Shi Abba yana gaya maka cewa shi ba gwamnatin shi bane kawai, gwamnatin kowa ne. To, sunana Bishop Isaac Idahosa, Vice Presidential Candidate na NNPP, mataimakon jagora Madugu Sarkin Tafiya, His Excellency Senator Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ka san babu abun da ya fi salama, kwanciyar hankali, babban tsaro da bege. Idan akwai bege, kowa zai ci gaba da yarda da gwamnati, saboda abin da gwamnati ta ce, wanda ta yi siyasa a bisa, kuma ana ganin cewa gwamnati tana cika maganarsu, tana cika alkawarin da ta bayar lokacin da ake siyasa. So wannan ke kawo farin ciki cewa gobe zai fi kyau tunda mun ga yadda yau yake. Ka san wannan zai taimaka curbing crime, kuma ya kawo mutane su zama responsible, su taimaka ma kansu, su taimaka ma iyali da abokanan zama. Ka ga wannan kuma kan kawo moral strength, zai kawo tsoron Allah da kuma ladabi. Abun ka san aure yana kan taimaka ma namiji da mace su zauna su san abin da suke yi. So wannan kuma abun godiya ne, ai shi yasa na zo. Abun godiya ne da abun da shi Madugu yake yi can da, kuma Abba ya ci gaba da shi, kaga abun kirki ne. Idan ka ga gwamnati ta abun kirki, sai ka ci gaba da shi. So yanzu kaga mutane da yawa suna gaya min cewa wallahi sun ji daɗi cewa yanzu kaga abun da suke so su yi can dama ba su iya ba, yanzu suna iya yi. Saboda yanzu abun da mutum ɗaya ba zai iya yi ba, mutane biyu sai su yi da kyau. To kaga shigowar shi bai ma wata 6 ba, an samu ci gaba, kuma muna gani, kowa na gani, makaho ma ya gani. To idan makaho ya ga abu, to kai masu idanu biyu dole ai ka gani. Kurma ya ji abin da ke faruwa. Kaga reconstruction na Hasiya a Bayero Hospital. Kaga idan akwai health, to akwai progress kenan a duniya. Wanda duke da kuɗin duniya, in baka da in jiki, in baka ji jiki da kyau ba, to akwai matsala. To ya je ya gyara wannan wurin asibiti nan, Murtala Muhammad Hospital Emergency Department, a gyare, kuma ba wai ana gyarawa ba, shi ma gwamna na zuwa da kanshi a wurin yana gani. Wata sa ƙarfe 1, ƙarfe 2 na dare. Shi bai dare da rana duk ɗaya na gare sa. Saboda aikin yana da, akwai wasu, yana da kishin ƙasa. Kano ta zama abin da ya kamata ta zama. To haka muke so a yi. Idan ka shiga abu kai siyasa, kai ka ce ga abin da zan yi, ga abin da zan yi. Idan Allah ya ƙarfafa maka, ya kamata ka yi abin. Shi muke gani yanzu Abba na yi da duka wanda ya zaɓa su taimaka masa, kuma suna abin da ya kamata. Ko sai godiya a wannan. A cikin kuma ilimi, education, ana kiran shi education, ilimi, kaga NACO ya biya 55,000, kuma dukansu, duka student ya biya musu 55,000, 55,000 students ya biya musu. To shi ne ake faɗin cewa tushe, foundation ɗin kowane ƙasa shine ilimi, shine haske. Idan haske ta zo, ai duhu sai ta shuɗe. To 55,000 mutane ya biya musu. Shi muke so mu yi dama, inda kamar Allah ya ba mu ikon zama abin da ya kamata, zama shugaban ƙasa, mu taimaka ma 'yan makaranta. Kuma ya yi reducing 50% na registration fee. Yanzu iyalai duka suna jin daɗi, yaransu sun koma makaranta. Ba ma wannan ba kuma, boarding schools duka ana ba su abinci, su ci su ƙoshi su yi karatu. Wallahi in gaya muku, idan ku ci tuwonmu, ku yi karatu. Saboda ku ne shugaban gobe, kuma gobe ya fara yau. Ku ci tuwo, ku yi bacci mai kyau, ku yi karatu, ku zo ku fi mu inda muke. Shi ne buƙatar mu, shi ne alherin mu, shi ne godiyar mu. Kuma an buɗe institute 26 da Oga Rabiu Kwankwaso ya buɗe a can lokacin da ya establish, duka an buɗe su, ko yanzu suna nan ana aiki a bisan su. Kuma ka san wani abun da ya ban mamaki?
To ba wani babban mamaki bane, saboda idan kana da zuciyar yin abu, kowane kwana 25 a wata ana biyan salary. Ana biyan salary, an biya pension, ana biyan salary. Kaga idan kana aiki ba ka da ikon cin haƙƙin aikinka, sai ga abu zai daidai ba. Amma yanzu kowa ya san cewa 25th of kowane wata ana biyan kuɗi. A wannan kuma babban, babban, babban abu ne. 25 kuma ana construction 5 kilometers, 5 kilometers a duka 44 local government. Sai Abba, Abba, sai Abba. Godiya muke ƙwarai da gaske. Abin na bani jin daɗi idan na shigo Kano yanzu ga cewa wai an ci gaba, an ci gaba, an ci gaba, ana cin gaba. Saboda amana ne. Abin da muka yarda da shi ne, shine abin da oganmu ya koya mana, shi Madugu sarkin uban tafiya, cewa muna riƙe amana ne. Akwai Allah, akwai kuma shari'a. Wanda yana zaman rayukan shi kamar ran shi kamar shi ke da gobe, ai ba kai ke da gobe ba. Yau da gobe sai Allah. So kaga yanzu wannan kuma an ci gaba da wannan, kuma kowa na jin daɗi. Kuma kaga yanzu duk dattin da ke Kano, kamar an buga wusu sun watse. Kuma ina ganin kuma za a ci gaba da wannan ne. Kuma wuta, na ga jiya na shiga gari a cikin dare, na ga ko ina kamar an kawo mana Dubai a Najeriya. Sai godiya. So kaga ina farin ciki cewa a cikin ƙaramin lokaci haka an iya irin wannan abun. Muna so a ci gaba da biyayya, a ƙarfafa ma Abba gwiwa, so da a iya samun babban, babban ceto da ke zuwa a gaba da hukuma. Yanzu idan ka bar wayanka a kasuwa, za ka je ka cimma wayanka. Saboda menene? Idan ka ga an san cewa gobe na da kyau, akwai bege, sai ga ma ɓarayin ma sun samu aikin da za su ta yi. Ka ga institute guda 26 nan, ko yara suna nan suna koyo, sun san kuma akwai bege, akwai bege shine hope cewa gobe zai kyau. Haka ya kamata. Ka ga ma palliative yadda suke yi, ba kamar yadda wani suke yi ba ne. Ana nan transparent, kowa na gani abin da ake yi. Ana rabawa, ana kawo, ana rabarsuwa, ana kawo, ana rabarsuwa, ba a cikin amanan kowa. To shi yasa ka gan sace-sace ta ragu. In auren gama da aka yi, sace-sace zai ragu. Duk da mutane za su zama very responsible. Shi Abba yana gaya maka cewa shi ba gwamnatin shi bane kawai, gwamnatin kowa ne. Shi nagari na kowa ne. Kowa zai ɗanɗana, kowa zai kawo abin da ya kamata, reasoning a zauna a yi tare, shi ne gwamnatin kowa ne. Su kaga matasa kowa na jin daɗi. Wanda bai kai lokacin shi ba zai kai lokacin ka. Hankuri za ka yi. Gwamnatin bai ma kai watanni 6 ba tukuna. Kowane ɓangare, 44 local government duka za a samu filin gwamnatin nan. A dai bi kawai da hankali ne, a bi kuma da addu'a. Ina son da Allah a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a. Addu'a ba ta yawa, ba ta yawa, ba ta yawa. Ka tsai da addu'a, a yi addu'a ko ba ka a jira ran Juma'a ko ran Lahadi. A ci gaba da addu'a ma gwamnati, ma gwamna da kowane mutane a Kanawan saboda a samu ci gaba. Kai, ka san Abba na burge ni sosai. Yana abin da yake za ka ce, ya za a iya wannan? Sai ga an yi. Ya za a iya wannan? Sai ka yayi. Yana fitowa kamar da abin mamaki da iri irin al'ajiba. So wannan ma babban abu ne da za mu gode ma Abba, mu gode ma gwamnatin Abba, mu gode ma jagoranmu, mu gode ma Kanawa ma da suka yarda da cewa ya Abba zai iya yi, kuma suka bashi ƙuri'a, kuma suna ganin abin da ƙuri'an suke yi. So abin godiya ne ƙwarai da gaske. Al'umman jihar Kano, to ina godiya, in na ce maku sai godiya, ka san idan Allah na wuri, shaitani ma zai so ya shigo a wurin, amma ba zai iya komai ba. Ku ƙarfafa, ku ci gaba da biyayya da ladabi da son Kano. Mu da ba Kanawa ba ne muna ganin cewa Kano shine begen Najeriya. Kuma mu zauna lafiya, mu zauna mu ci gaba da goyon bayan gwamna da gwamnatin Abba Kabir Yusuf, sai godiya. Ni kuma na gode muku saboda kowane lokaci na shigo Kano nakan ganin soyayyan da kuke mani. Na gode ƙwarai da gaske. Na gode, na gode, na gode. Every day is a plus.